Mutum da Duniyarsa, kashi na 21. Alhamdulillah. Zama ta yi tana ta juya ɗankwalin a hannunta, rayuwa kenan. Allah sarki, ikon Allah kenan. A kullum idan suna tare sai Zara ta roƙe ta akan ta tsaya a koya mata ɗaurin ɗankwali ta ƙi, yau ga ranar hakan a gare ta. Aliyu da ke tsaye a bakin ƙofa yana sauraron ta ya murmusa kafin ya ƙarisa isowa cikin ɗakin bakinsa da sallama. A littafi da ya gabata inda muka kwana kenan cikin kashi na 20, ga mu cikin kashi na 21, Bilin Abdul Marubuci, a yayin da ɗan Hamza ya karanto, Mamar Jole ta ɗauki nauyi. A gurguje, saurin jan hijabin ta yi za ta sa, amma ya yi azamar riƙe hijabin da hannunta. Rankwafowa bayan ta yi suka kalli juna ta madubi, ƙasa ta yi da idanunta, kunya na cinta kamar za ta nitse. Hijabin ya zare daga hannunta ya maida ya ajiye inda ta ɗauka. Daga yau idan ba sallah kike ba ko fita zaki ba, na haramta miki hijab a gidan nan, kin ji madam? Kamar za ta sa ihu take ji wannan dokar tasa ta mata tsauri da yawa. Ta ina za ta iya zama a gabansa a haka da kunya? Tunaninta ya katse ne saboda jin hannunsa kan nata yana shafar kitsonta wadda ya masifar tafiya da shi, musamman ma wadda ya zubo ta gaban goshinta da aka tufke ya kwanta lub a fuskarta. Baƙin baƙi siɗik da shi. Bakinsa ya kai ya sumbace kanta tare da faɗin subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah wadda ya halicci Jiddatul Kairi, a haƙiƙanin gaskiya kitson nan yayi, Allahu akbar, masha Allah. Murmushi ta yi a ranta tana faɗin irin wannan santi haka, ku ji min mutumin nan fa, shi dai sai shafa kitso yake tare da mamakin yadda aka zauna aka yi kitso ƙanana haka. Ganin santin nashi yana neman yawa ne sa ta durƙusa ƙasa tana gaida shi. Lafiya lau amaryar Ali, barkanki da shigowa gidan Aliyu. Jiya ban samu damar miki maraba ba saboda kina yanayin da bai kamata in takura miki ba. Murmushi ta ɗanyi kanta na ƙasa tana kallon ƙafarsa zuwa ƙafar wandonsa na milik ɗin shadda inda bata sauko ƙasa sosai ba. Kafaɗunta ya kama ya tada ta tsaye, zauna ni in ɗaura miki ɗan kwalin tun da kin kasa. Jidda rufe fuskanta ta yi da hannunta tana murmushi tana faɗin na iya fa, ki dai zauna in ɗaura miki na gani. To shikenan, ni dai da kaina zan ɗaura, ka fita tukunna. Dariya ya yi tare da zame hannunta daga fiskarta da ta rufe ya ce na takura miki ko? Kasa magana ta sai kawai girgiza kai da ta yi alamun a'a. Shi ma bai bata amsa ba, ya zaunar da ita akan stool ɗin madubin yana ƙoƙarin ciro wayarsa daga aljihu da ake kira. Wannan kenan daga cikin littafinmu mai taken Mutum da Duniyarsa, kashi na 21. To masoya littafin Mutum da Duniyarsa, a daina gulmar Shek dai, ai babu abin da ya yi tukunna. Duk kun bi kun sa ma Shek ido, shi ya sa ma ya yi kawaici. Allah Ubangiji ya gafarta wa iyayen iyayenmu da malaman malamanmu, ya ba wa marasa lafiya lafiya. Amin summa amin. Ga mu cikin littafin Mutum da Duniyarsa kashi na 21. A yi sauraro lafiya. Alhamdulillah, barkanmu da dawowa. Mutum da Duniyarsa. Zaman amsa wayar ya yi, ɗan kwalin Jidda na hannunsa, yadda yake amsa wayar ne zai sa ka tabbatar da mahaifinsa yake waya. Kusan minti 3 suka yi kafin su yi sallama. Ya miƙe ya ajiye wayar akan gado yana faɗin baba na gaishe ku da ke da antinki. Muna amsawa, yana lafiya dai, shi ma lafiya lau yake. Ya yi magana yana warware ɗan kwalin, duk yadda ya ga Maimunatu tana yi haka ya lanƙwasa ɗan kwalin nan ya kafin ya ɗora akan Jidda. Ita dai sai hangame baki ta yi, domin kuwa da farko duk ta ɗauka wasa yake mata. Kasa daurewa ta yi ta ce ka kawo zan iya ɗaurawa fa. Yarinya kin makaro kuma aike dai ki tsaya kawai. Babu yadda ta iya, dole ta tsaya tana kallon ikon Allah. Ita kam aiko sai gashi ya mata ɗauri. To sai dai ɗaurin da yayin dole ne zai baka dariya kafin ka ce mai ɗauri ne, sai ka ce irin na tsofaffin Yarabawan nan waɗanda suka ƙware a iya ɗaurin gwaggwaro. Hakan ne yasa Jidda ta sake dariya ba tare da ta shirya ba. Shi ma abin sai ya bashi dariya inda ya dara tare da faɗin wannan ɗaurin bai yi ba ko, to bari mu sake wani wana. Ni dai na gode, bara kawai na ɗaura wadda na iya. Haba hajiyata, ɗaurin nan duk wadda ya gani dole sai ya bani award a kansa. Kin ga kuwa yanda kika haɗu kika yi kyau. Jidda ta rufe fuskanta da hannu tana dariya. Rayuwar da take ciki yana burge ta da rayuwarsa sosai. Mutum ne mai sauƙin kai, kuma hakan ya kamata ga duk wani namiji ya kasance ga iyalansa da fara'a, ko shi ko dan shi ɗin ya samu.
Ko dan shi ma ya samu farin ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana wasa da iyalinsa, har 'yar tsere yana yi da su saboda su samu farin ciki, amma banda mazajen Hausawan mu na yanzu. Wani namijin zaki ga yana dariya da fara'a a waje, amma da zaran ya shigo gidan shi sai ya koma kamar mala'ikan mutuwa, ya koma kamar funkasau ko fulawar da aka sa mata ko kuma fulawar da aka kwaɓa don yin burodi. Hakan kuma yana matuƙar ƙuntata wa iyalansa. Kwata-kwata mazajenmu na yanzu ba su koyi da ilmantarwar addininmu kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu game da rayuwar aure. Kowa tasa yake tsarawa, ba wai yadda addininmu ya koyar da mu muke ba. Alhali kafin ya auro ki ya kawo ki gidansa, lallaɓa ki yake yi da soyayya tamkar kwai akan cokali. Tunanin me kike yi ne, Jidda? Firgita ta yi ta dawo hankalinta saboda taɓa ta da yayi, ta sauke ajiyar zuciya tare da faɗin, "Babu komai." "To tashi mu je ki gaishe da antinki." Kanta ta jinjina masa, sannan cikin maraicewa ta kalle shi tare da janye idonta. "Don Allah barin saka hijabi, wallahi ba zan iya zuwa gabanta a haka ba." Murmushi ya yi, "Amma ki saka na yau kaɗai." "To na gode." Tunda suka fito take kallon tsakar gidan, ba wani ƙaton gida ba ne, gashi nan dai cif cif da shi. Rayuwa dai kan na duniya, in Allah ya baka wannan ya wadatar da kai. Ba za su takura ba ko da sun samu yara ko nawa ne nan gaba. Tunda suka iso ƙofar ɗakin ɗin Maimuna, ƙofar ɗakin Maimuna, gabanta ke faɗuwa, take jin tsoro ba kaɗan ba, don bata manta da haɗuwarta da Hajiya da Yaluwa ba. Shi ne ya fara shiga bayan ya yi sallama. Maimuna da ke zaune ta amsa masa, murmushi ya mata kafin ya mata alamar tare yake da baƙuwa. Maimuna da ta fahimci hakan da Jidda ne ta nufi ƙofa, ta miƙo hannu ta buɗe mata alamar ta zo kansa, ya buɗe mata alamar ta zo, sai da ta yo kansa gadan-gadan, sai da ta zo dab da shi ta waske ta nufi ƙofa. Buɗe baki ya yi haɗi da binta da kallo. Juyowa ta yi ta masa gwalo kafin ta buɗe labule tana faɗin, "Amarya, ki shigo mana." Kan Jidda na ƙasa, ta yi murmushi kafin ta shigo da sallama. Maimuna ta amsa tana kama hannunta suka da shiga cikin falo. Aliyu da ke zaune ya ɗago ya kalle su, ganin yadda kan Jidda ke ƙasa ne ya harari Maimunatu. Yanzu ma murguɗa mishi baki ta yi haɗi da masa dariya. Ya nuna kan shi wai shi ta girgiza kanta alamar a'a. Jidda bata san me ke faruwa ba. Zama kawai suka inda ta ce ma anti, "Ina kwana?" Zama kusa da ita Maimunatu ta yi tana amsawa, fuskarta a ɗauke da murmushi da farin ciki, "Lafiya lau amarya, ina fatan dai kin tashi lafiya, ya kuma kwanan bakunta?" "Lafiya lau antina." "To masha Allah amaryata, yanzu dai ga abinci, oga mu je, bismillah." Aliyu da ke kallon su ya yi murmushi yayin da ƙasan zuciyarsa yake ambaton matar ƙwarai rabin addini, duk wanda ya samu ya gama dacewa. A fili kuwa murmushi kawai yayi. A plate ɗaya Maimuna ta zuba musu soyayyen doyan nan, sannan ta haɗa wa kowa ti, har oga da uwar gida sun fara ci. Jidda ta kasa komai sai juya cokali take cikin shayi. Maimuna sai ta yi magana ganin Jidda ba ta cin komai ko sau ɗaya. "Amarya, ko baki son cin shi ne a canza miki?" Da sauri Jidda ta ce, "A'a antina." "To da Allah ki ci, nan fa gidanki ne, mu kuma ƴan uwanki ne, babu batun wani bakunta ko kunya tsakanin mu, kin ji ko?" Jidda ta gyaɗa mata kai kawai yayin da Aliyu ke jin su bai ce komai ba. Da ƙyar Jidda ta samu ta ɗan ci abinci kaɗan, shi ma saboda Maimunatu da ta sa ta a gaba ne da magana idan ta ga ta yi shiru. A haka dai suka kammala, Maimunatu ta tattara kaya, hakan ya sa Jidda ta tashi ta taya ta, sai da suka kimtsa wajen sannan suka dawo suka zauna inda ya gyara tare sun gyara wurin tare da daidaita kansa ya soma nasiha, fuskarsa babu wasa, wadda hakan ya sa su ma suka nutsu. Waje ya yi shiru, suka mai da hankalinsu gare shi. Take ya mai da idonsa kansu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna nan a cikin littafin Mutum da Duniyarsa. Kashi na 21, Bilin Abdul marubuciya Mamar Joli ta ɗauki nauyin kawo muku shi. A tare suka amsa masa sallamarsa. "Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Ubangijin talikan da ya tara mu a nan wajen dukkanmu a matsayin abu ɗaya. Wannan ikonsa ne kuma yin sa ne, kuma hakan rubutacce ne a gare shi tun kan mu san za mu zo duniya. Shi ne mai tsarawa bayi rayuwa yadda ya so ya kuma tabbatar da shi ga wanda ya so. Da farko dai Jidda, muna miki barka da zuwa cikinmu, muna kuma yi miki fatan alkhairinsa, muna kuma yi miki Fatan alkhairi kamar yadda muke fatan alkhairin samun ki, yadda muke kyautata miki zato, kamar yadda na shaida miki tun farko. Ina zaune da matata ta gida lafiya, kuma tana min duk abin da nake buƙata. Idan kika ga saɓani tsakaninmu, to saɓani ne da ka iya zuwa tsakanin harshe da haƙori. Kyawawan halayyarta su suka ƙara girmama ƙaunarta a zuciyata, wadda har kulli yaumin suna ƙara girma. Insha Allahu, idan kika kwantar da hankalinki, na san zaman lafiyar mu zai gudana, za ku ci gaba da girmama juna. Maimunatu, ga Jidda nan matsayin ‘yar uwarki kuma ƙanwa a gare ki, kamar yadda na faɗa miki. Ita ma ina kyautata mata zato domin mutumiyar kirki ce, kamar yadda kowa ke yabon kyawawan halayyarta. Yadda nake ƙaunar ki, haka ita ma nake ƙaunarta. Yarinya ce mai hankali da nutsuwa da tarbiyya haɗi da sanin ya kamata. Insha Allahu ina kyautata muku zato duka, da fatan ba za ku bani matsala nan gaba ba. Nasihar da zan yi mana baki ɗayan mu duka da ni da ku shine na iyali. To abu na farko da zan mana bayani a kai shine haƙuri, haƙuri, haƙuri. Haƙuri jagora ne kuma katanga ne ga dukkan kowane bawa, sannan kuma mutunci ne ga cikar kamalar ɗan adam duk inda yake. A duk inda aka ce maka wane yana da yawan haƙuri, to lallai za ka same shi ya cika kamili kuma nagartaccen mutum ne. Haka kuma mutum ne abin koyi a gun duk wani mai hankali. Babu wata nasara da take tabbata a gun ɗan adam sai da haƙuri. Ko ibadar da za ka yi ta, idan babu haƙuri ba za ka yi ba. Dukkan ku na yarda da tarbiyyar ku baki ɗaya, haka kuma ina kyautata zaton samun farin ciki daga gare ku dukkan ku. A yanzu ba ni da wani makusanci da ya kai ku. Kafin wani ya san matsalata, ku ne za ku fara sani. Haka zalika tsakaninku, kun fi kowa da kowa kusanci da junanku. Domin kuwa duk abin da ya samu ɗaya daga cikinku, kafin wani daga cikin danginta ya zo, to dole ku ɗin ne za ku kasance kun taimaka wa junanku. Ina mai roƙonku a matsayinku na masu ilimi na addini, waɗanda suka san dokar Allah da abin da manzon Allah ya koyar da mu, ina fata za ku gina rayuwarku bisa tsarin gaskiya da amana. Bai kyautu ga ɗiyar musulmai a ce tana koyi da wani abu na Yahudanci ba. Duk mai kwaikwayon wani abu na Yahudanci wadda ba tsarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suka karantar da mu ba ne, to za a tashe shi ranar alkiyama a wannan tsarin da yake kwaikwayo ɗin tare da waɗanda yake kwaikwayon. Duk abin da za mu yi ya kamata mu bi shi bisa tsarin addinin Islamar mu, sai mu ga mun samu kyakkyawan sakamako da kuma aminci da kwanciyar hankali. Lallai kuwa wannan gaskiya ne. Sannan kuma abu na gaba da zan yi magana a kai shine kishi. Kishi gaskiya ne, gaskiya ne kishi. Kuma duk macen da za ka ajiye ba ta kishinka, to tabbas ba ta son ka a rayuwa. Wannan gaskiya ne. Amma kishi yana da kyau mu riƙa yin kishi irin na matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba kishi irin na hauka na yanzu ba. Saboda wani kishin banda tsantsar jahilci babu komai a cikinsa. Kishi ne wadda ke cike da hauka da jahilci. Idan kuma za mu yi kishi ne irin na matan manzon Allah, kishi ne da ke cike da tsafta da rige-rige wajen aikin alkhairi, kishi ne da ke cike da tsafta da rige-rige wajen kyautata wa miji, tamkar yadda matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka gudanar da nasu. Ta nan ne kaɗai za ku ga namiji ya karkata ga son wacce da tafi kyautata masa, domin ita zuciya na son mai kyautata mata, sannan tana ƙin mai munana mata. Har ga Allah ina jin son ku baki ɗaya a raina dukkanku. Wadda za ta fi zama a zuciyata yana daga gare ku ne wannan kuma. So don haka wadda ta kwatanta mini abin da ya kamata shi kenan, wanda ta kwantar min da hankali ta bani kulawar da ya dace, to tana da babban nasara kuwa fa. Abin da zai sa mu ji sassaucin kishin junanmu a nan shine tsoron Allah da danne zukatanmu. Mu ɗauki rayuwarmu ba komai ba, mu ɗauke ta a matsayin takaitacciya mai yankewa. Mu bai wa juna shawara, mu rinƙa tuno da zafin ɗaukar rai, mu rinƙa tuno da kwanciyar kabari, mu rinƙa tuno da ranar tsayuwar hisabi. Duk wanda ya munana wa ɗaya daga cikinmu, ko da ta hanyar harara ne, to Allah yana gani kuma zai tambaye shi akai. So don haka mu kiyaye. Babu shakka ganin idona zai iya sa ku yi abu, to bana buƙatar haka. Idan har za ku yi abu, ku ji tsoron Allah, ba wai ganin idona ba. Ku ji tsoron wanda ya halicce mu baki ɗaya, sannan ku taya ni da addu'a nema Allah Ubangiji ya bani dama na yin adalci tsakaninku. Idan kun ga zan kauce, ku tunatar da ni. Ina tsoron ranar da Allah zai tayar da ni cikin mutane masu shanyayyen jiki saboda rashin adalci a tsakanin iyalina.
Daga ƙarshe ina mai roƙon Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya da kuma mu ji tsoron Ubangijinmu akan duk abin da za mu aikata a zamanmu. Kar mu yi tunani zama ne na ka zo na zo, a'a, mu yi tunani zama ne kawai da za mu yi shi domin samun tsira har gobe kiyama. Kar mu zauna cikin shirya wa juna makirci ko jefan juna da sharri ko kuma maganganun banza. Kar mu biye wa duk waɗanda za su zo su kawo mana ɓatanci a zamantakewar mu, ko da a cikin ‘'yan uwanmu ne. Kar mu biye wa sharrin zuciya ta saƙa mana abin da zai sa ya mu zo mu yi da na sani. Mu rinƙa tunowa da duk wani motsinmu da duk abin da muka faɗa na fili da na zuciya. Mala'iku suna biye da mu tare da riƙe da alƙaluma da biransu, kuma Ubangijin al'arshi yana jin abin da yake zuciyarmu ma. Allah ya yi muku albarka, ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali da zuri'a ɗaya ba har abada. Dukkansu suka amsa da amin. Kowace zukatansu na jin sanyi da rauni a ganinsu. Menene abin da zai sa su zafafa akan wannan gajeruwar rayuwar da bata da tabbacin, rayuwar da baka da tabbacin kaiwa safiya, rayuwar da baka da tabbacin kaiwa yammaci? Aliyu ne ya katse musu tunaninsu ta hanyar faɗin, "To Maimunatu uwar gida, me zaki ce?" Murmushin ƙarfin hali ta yi haɗi da share hawayen da suka zubo mata. "Duk abin da zan faɗa ka riga ka faɗa, sai dai na sai Allah ya ba mu zaman lafiya tare da juriya da haƙurin yau da gobe, domin rayuwar yau da goben ita ce rayuwar, ita ce kuma wahalar ɗin. Insha Allahu za ka same mu fiye da yadda kake tunani. Kamar yadda ka faɗa, haƙuri shine jigon komai na rayuwa. Allah Ubangiji ya ba mu haƙuri mai amfani, ya kuma baka ƙarfi da kuma ƙarfin gwiwa da kuma baka damar adalci a gare mu, duk da alhamdulillah ya baka komai. To don haka ni dai zan iya bugan ƙirji a ko'ina in ce mijina adali ne, yana mini komai, ya bambanta da sauran maza da dama da sukan wulaƙanta matayensu a lokacin da suke da buƙatar aure. Sannan kuma baka yi mini ƙarya ko roman baka wajen cewa ƙaddara ne ta sa ka ƙarin aure ba. A'a, ina, ka fito kai tsaye ka faɗa mini kana son ta ne yasa za ka aure ta. Na gode da hakan ɗin. Kaga kenan hakan da kai ka ƙara mini fahimtar rayuwa da kuma ƙara mata kima da daraja a idona. Sannan baka tozarta ni ba ni ma a idonta kamar yadda wasu maza sukan yi idan za su ƙara aure, sai su nuna wa matayensu, ‘yan matayen nasu na waje kai, gazawar matayensu na gida. Hakika baka nuna hakan ba, ka bi duk matakai da sharuɗan da suka dace, wadda kuma ya kamata kowane magidanci, kowane adalin mutum magidanci, abin da ya dace kenan ya yi, ba wai ya je ya ta lalatawa ko kuma zagin matarsa a wajen wacce zai aura ba, wadda hakan shi yake gurɓata lafiyar zaman gidan shi tun kafin ma ta kai ga shigowar amaryan. Har ga Allah na ji daɗin hakan, kuma ina ƙaunar ‘yar uwata a matsayinta na musulma kuma mace abokiyar zama a gare ni. Abin da zai ƙara sa min ita a rai shine zamantakewar mu cikin aminci, babu cuta ko cutarwa ko kuma ƙuntatawa juna. Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya bisa gaskiya da amana, ya ƙara mana tsoronsa, ya kuma tsare mu daga azabar wuta. Da amin Jidda ta amsa kawai, inda Malam Ali ya ɗora da faɗin, "Masha Allah, Allah ya muku albarka ya kuma ƙara muku ƙarfin gwiwa bisa kyakkyawar niyyarku." Jidda ta amsa da amin. Ya mai da kallonsa ga Jidda ya ce, "To me za ki iya cewa ke kuma, Malama Jidda?" Girgiza kai kawai ta yi cikin sanyin halinta ta ce, "Duk abin da ya kamata in faɗa kun faɗa da kai da anti. Allah Ubangiji ya ba mu ƙwarin zukata na aikatawa da kuma haƙurin zama da juna. Har ga Allah ni ma na ji daɗin matuƙar bayananka saboda kyawawan halayyar anti. Ita ma na gode sosai da wannan wadda mafi akasari mata masu kyawawan halayya irin nata a wannan zamanin namu sun yi ƙaranci. Akan yi dogon bincike kafin a samu mace mai hali irin ta, wadda idan miji zai ƙara aure ta karɓi matar da hannu bibbiyu da zuciyar musulunci. Na gode sosai antina da halayyar ki na gari waɗanda ya sanar min tun kafin na shigo gidan nan. Tabbas na gamsu da bayanansa da kuma naki a halin yanzu da kuma waɗanda na gani. Allah Ubangiji ya bani ikon koyi da yin koyi da nagartattun halayyarki." Murmushi Aliyu ya yi sannan ya amsa da amin. "To alhamdulillah, na gode. Allah Ubangiji Na gode wa Allah, na kuma gode muku. To sai magana ta gaba kuma ta ƙarshe, yaya batun kwana zai kasance? Jidda dai ƙara mai da kanta ƙasa ta yi, ta kasa magana ganin wannan zancen ya girme ta ba kuma huruminta ba ne a halin yanzu. Maimunatu ta yi murmushi tare da faɗin kallonsa. Kau da kai gefe ya yi tare da cewa, ni ba wannan ba ruwana, magana yana gare ku. To shi kenan, ni dai yanzu yaya abin da zan iya faɗa a game da kwana huɗunta da take da shi, na ƙara muku kwanaki 6 a kai, wannan kyauta ne da na baku domin ku ji daɗin aurenku. A ganina kuwa kwana bibbiyu ya kamata a riƙa yi kamar yadda aka saba. Shiru Jidda ta yi kanta na ƙasa. Ke magana mana ƙanwata, ke ma fa kina da haƙƙi akan hakan ɗin, ya kamata ke magana. Yadda duk kika ce hakan za a yi antina. Maimuna za ta sake magana, Aliyu ya dakatar da ita. Yadda kika faɗa ɗin ma babu damuwa, kuma maganar kwana 6 da kika bamu ba mu buƙatar sa, ka yi haƙuri don Allah ku amshe shi. Ba mu buƙata gaskiya, ni kuma ba zan yadda ba. To shikenan, mun amshi 3, mun gode sosai. Ka yi haƙuri yaya, babu jayayya tsakaninmu. Idan har kuka ƙi amsar kwanaki 6 da na ƙara, zan yi tamkar kun rena ni ne. Harara ya zabga mata na wasa tare da cewa, mun rena ki? To shikenan, mun gode. Jidda dai uffan bata ce musu ba. Wannan takaitacce kenan bayan tarewar amarya da kuma yadda ya kasance tsakaninsu. To a can ɓangaren Abba kuwa a Abuja, tun yana zaman shauƙi har ta fara fita a ransa, gashi ya cinye kuɗin, sai cinye kuɗinsa yake wajen biyan hotel da abinci. Kullum yana zagayawa gidan Alhaji Sammani, mai gadi ya ce bai dawo ba. Yau da yana tsaye a bakin gate sai hutun ɓacin rai yake saboda abin da mai gadi ya masa na wulaƙanci da jifansa da kalmar maula, da girmansa da mutuncinsa haɗi da kimarsa, wai an kira shi ɗan maula. Hon ɗin motar da ya je a baya ne ya sa shi juyawa, bisa mamaki kuwa ganin Alhaji Sammani. Ajiyar zuciya ya sauke tare da ambaton alhamdulillah. Har direba zai shige, Alhaji Sammani ya dakatar da shi saboda ganin Abba da ke jingine a jikin motarsa. Sauke gilashi Abba ya daidai lokacin da yake kallon shi. Wa nake gani haka kamar Alhaji Zakari Yaro? Abba ya yi dariya cike da tsantsar farin ciki ya matsa jikin motar Alhaji Sammani. Ni ne kuwa abokina, ina ta zariyar ganin ka, hakan ya ci tira. A sha Alhaji Zakari. Bana da labari, gashi kuma ina gari babu inda na je, yanzu dai mu je ciki. Jikin Abba na tsuma ya buɗe motar kusa da Alhaji Sammani ya shiga, wadda daɗi yake ji. Ji yake ya gama da matsalar Alhaji Garba baki ɗaya kawai tun da ya haɗu da shi. Wannan kenan. A can ɓangare ɗayan kuwa a garin Kanon Dabo, lokacin da Alhaji Garba ya dawo gida bai dubi shashin Hajiya Delu ba, balle ma ta san da dawowarsa. Ita ko tana can tana cika da batsewa, ta bunƙasa har ma yanzu. Yayin da Bala da Ashiru ke ta ƙara tunzura ta da tsinewa uban nasu da amaryar uban nasu, har suna faɗin ta ba su dama su je su lakaɗa mata shegen duka yadda gobe za ta tattara da ƙafarta ta bar musu gida. Kumbura Hajiya Delu ke ƙara yi, ita dai ta fi so Alhaji ya dawo su tashi kafin ta bi ta kan wancan banzar, don ba ƙaramin iskanci ƙawayen amaryan nan suka yi mata ba yau a gida. Guda da habaici kuwa babu wadda Hajiya Deluwa bata gan shi ba bata ji ba, sun fi ta yawa. Tana jin tsoro ta zo ta yi magana su lakaɗa mata duka, hakan ya sa kawai suka makale kan cewa da Alhaji Garba za ta yi. Shi dai bai ma san tana yi ba, yana can ya samu tarba mai matuƙar kyau a wurin amarya. Tuni ya manta da wata banza Hajiya Deluwa, amaryarsa kawai yake ji da gani, yayin da ta gama kashe shi da dabaibaye shi da zallar soyayyarta. Har ƙarfe 11 babu Alhaji babu labarinsa, hakan ya sa suka Ashiru fitowa zuwa shashin su. Mamaki ne ya kama su ganin motan abbansu a fake. Bala ne ya kasa haƙuri ya je yake tambayar mai gadi, Alhaji ya dawo ne? Mai gadi ya ce tabbi, ai tun ƙarfe 8 da wani abu Alhaji ya dawo. Idanu Bala ya zaro ya shige cikin gida cikin sassarfa ya nufi shashin Hajiya Deluwa yana shaida mata. Uwar Ashariya ta lailayo ta dire kanta fisgi waya ta hau kiran Alhaji har ta katse bai ɗauka ba, sai da ta ƙara kira. Kira wajen kusan 10 ta yi, a na goman ne aka ɗaga cike da masifa ta ce, sannu munafikin Allah, to Allah ya tona maka asiri, wato ka dawo. Wata irin murya mai cike da raƙwarƙwasa da bariki ta katse ta da faɗin, haba madan, ke kuma haka naki salon yake, babu tarbiyya bare girmama miji? Da Allah ki jinkirta, yana aikata sunna tukunna, zuwa safe sai ki yi maganan da zaki. Bata jira abin da Za ta faɗa ba saboda zagin da Hajiya Deluwa ke an tayo mata, ta yanke waya da dariya. Zubewa a ƙasa kawai Hajiya Deluwa ta yi ta daddage tana ƙwala ihu. Wannan takaitacce kenan daga cikin littafin Mutum da Duniyarsa. Bilin Abdul marubuciya Mamar Joli ta ɗauki nauyin kawo muku shi. To alhamdulillah, alhamdulillah. Ina godiya sosai bisa addu'o'i da fatan alkhairin ku gare ni, ‘'yan uwa da abokan arziki da masoya. To, jiki ya warware, na dawo gare ku da yardan Allah. Haka zalika Mamar Joli, ke ma ki haƙuri na jinkiri na aikinki da aka samu. Ko kuma mutanen Niyami, babban birnin Yamai, wannan dama ne a gare ku. Mamar Joli tana nan ta buɗe muku katafaren wurin koyar da kwalliya. Ga masu buƙatan koyon kwalliya na kece raini, za ku iya zuwa wannan ajujuwa na Mamar Joli da aka buɗe domin koyon kwalliya. Ga masu buƙatar kuma a yi musu kwalliya kai tsaye, na amare ne ko kuma na suna ne, duk dai. Mamar Joli bata tsaya nan ba. Game da duk abubuwan da ya shafi kayan kwalliya, idan ma kayar kuke da buƙata, duk dai za ku same su a nan wajen Mamar Joli. Mutanen Niyami, babban birnin Yamai, wannan dama garaɓasan a gare ku take. Haka zalika kuma ga masu buƙatar magana da ita, za ku iya tuntuɓar ta a lambobinta kamar haka: 80845164 ko kuma 99533742. Mamar Joli, wannan garaɓasa ne a gare ku. Akwai sauƙi, akwai rangwame, akwai rahusa. Haka ce sayan nagari mai da kuɗi gida. Muna nan cikin littafinmu mai taken Mutum da Duniyarsa, wadda kuma duka-duka a nan za mu dakata da yardan Allah. Sai a yi min haƙuri da uzuri, kun san yanayin rayuwa. Mu je zuwa kashi na gaba don jin yadda za ta kasance, sai ku kasance da Taskar Ɗan Hamza. A madadin Bilin Abdul, Ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi.